Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa.
وكلؤلؤ مرجان، هو زاد أمتنا وخير زمان، هو دمعة، هو صرخة ببيان، هو ذلك العلامة الرباني.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Naɗaka. Shiri ne da yake kawo muku fitattun mutane wanda suka yi wato nisa ko kuma suka kai wani matsayi a cikin layinsu. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri da muke kawo muku tattaunawa da malamai, a wannan hukuma ta Africa TV 3 ta zakulo ɗaya daga cikin zakakurarrun mutane wanda suka yi nisa wajen karatu na Alkur'ani, ko kuma ce mahaddata na Alkur'ani, ba a nan Kano ba, ba kuma a Najeriya ba, wato a duniya gabaki ɗaya. Wannan bawan Allah ya yi suna kuma ya yi abubuwa wanda ba za a manta da shi ba. Alhamdulillah, wannan kuwa shine Gwani Yahuza Gwani Dan Zarga. A karmakallahu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shirin namu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, duk wanda ku ji an ce gwani na karatun Alkur'ani, wato ainihin ya kai wani matsayi na karatun Alkur'ani, kuma ce ya kure a wajen karatu na Alkur'ani. Don haka ne muka kawo gwani ga ainihin al'ummarmu wanda suke da sha'awa su zama gwanaye na Alkur'ani ko mahaddata na Alkur'ani ko kuma wajen neman ilimi, to su tsaya su saurara su kuma su kalli irin yadda za ta kwashe da mu da gwani zai gaya mana tarihinsa da kuma yadda aka soma da irin nasarori da aka samu da kuma irin gwagwarmaya da aka yi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Yan uwa masu sauraro da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda mai gabatarwa Malam Abba Dan uwa ke ta cewa zan faɗan tarihi na takaitacce. Da farko dai ni sunana Yahuza, ko kuma wanda aka fi sani da Gwani Yahuza Gwani Sale Dan Zarga. An haife ni nan a cikin birnin Kano a unguwar Koki a shekarar 1955. Kuma gidanmu gida ne dama na makaranta, gidan Alkur'ani ne, ya shahara da wannan. Daga wurare unguwoyinmu da garuruwanmu da makotanmu da makotan Najeriya ma ana ta zuwa karatu gidan. Shi gidan mahaifin namu Gwani Salihu Dan Zarga. So da haka tun da muka taso, tun daga fara magana da yana ta renanmu akan karatun Alkur'ani ɗin nan. To ni na fara karatu na a wurinsa tun daga farko, tun daga zan iya cewa alhamdu kenan. To kuma tun da na fara karatun na a wurinsa baya rabo da ni ko da minti ɗaya, ko da yaushe, dare da rana yana tare da ni. Kuma Allah ya sa da farko-farko shi mutum ne mai yawan tafiye-tafiye, yana zuwa kamar su Lagos, su Alagwa, Doha, su Ghana, yana tafiye-tafiye haka da littattafai da sauran da irin zirga-zirga da aka sani ta malamai zuwa dan neman abubuwa. Wani sa'in sukan tafi da alkuranai su siyar da sauransu. To a wannan lokaci yana ta tafiya da ni tun na ƙananan shekaru din har na kai na fara karatu nan da kayayyaki na kalamun, kamar yadda ake koyawa makaho karatu, har na kai wajen izu 10. Kuma kullum zai tsare ni sai ya ji kuma wannan haddar ta baya baya rabu da ni. To da ƙarshe da tafiya ta tafiya, yana wannan tafiya tafiyan tunda zuwa gari da irin su Lagos da sauransu, kamar za a iya cewa bariki ne wanda in yara sun buɗe ido sannan sai ga cewa to ya tafiya da yana tsoron kar karatun ya gagara.
Sai ya shawara da wani aminin sa, Malam Muhammad Dan Birni a nan Dirimin, ya ce yana so zai tafiye-tafiyen da yake da Yahuza, ya ce zan tsaye da shi a gida, amma ina tunanin in samu wani wanda zai kula min da shi. A wannan lokaci sai shi Malam Dan Birni ya ce ai ga sirkin sanan Malam Muhammad, wani Muhammad Ibrahim Dan Birni na Dan Birni, yanzu aka yana nan a tare da mu a unguwar mu. To a wani lokacin shi mahaifinmu sai ya ɗauko shi, yake tahowa tun daga nan Dirimin Iya ya taho nan Koki da safe, haka zai zo ya tsare mu har lokacin tashi da rana, ya koma ya dawo da yamma. Daddare kuma aka ajiye wani malami da shi kuma Malam Gardan kai zai dinga sauraron tilawa. An muka ce tilawa a wannan a lokacin, ana nufin abin da ka haddace ka bibiye shi, to wanda kullum zai dinga ji domin karya. To daga nan izu 10 nan aka dai tafiye tafiye da ni, aka dan da shi wannan Malam Muhammad na Dan Birni, shi ke koya min a lokacin ma, sai a lokacin ya sa min dan ba iso koya min baki, irin babbaku da farfaru da ake cewa. A lokacin shi yau da hannunsa ma shi ke yi, da lokacin ban iya rubutu ba. To ya so maka, to har na ci na zo wajen izu 16, wala qad dalla minkum jibillan kathira. Daga nan na kuma aka soma bani ni in rubuta da kaina. Daga nan ya zama ko da yaushe za a bani hadda Lahadi, Laraban haddace sumuni, a duk sati rubu'i kenan. Ana haka kuma aka kara shi da ne nisa har ya zama kullum za a yi sumuni. Haka hanne saukar hadda kullum sai na haddace na wanke za abin nan game kuma jin tilawa ta a waje ɗaya. To har ne wannan sauka da muke cewa saukar sara, shine in ka gama wannan izu, misali in ka gama Sabbi a saro maka amma, in ka kai ka zo kada da Suratu Tariki kara sai a saro Kuluhiya. To shi ake cewa saukar sara, har na sauka ne saukar hadda a wannan. To muka juyo kuma da shi wannan malamin da shi ke zuwa ya koyar da mu har da sumuni kuma kullun, shi kuma ya rage izu 10 in sauka ta biyu a gaban shi wannan malami, tunda na yi haddan da ƙananan shekaru tun wajen shekara 10. To saboda haka daga nan sai mahaifinmu yanke shawara kuma sai aka tura mu Borno a shekarar 1968. Borno can Maiduguri a 1968. A lokacin aka to da ni da ƙannena guda biyu, akwai Gwani Lawi da Gwani Shamun, aka haɗa mu da su, da kuma wani Gwadabe Aliko, shi yanzu ɗan kasuwa ne, da ɗan uwan da ɗan yarsa Abubakar Alhaji Garba muke ca da shi. To su mu biyar nan mu ya aka haɗa mu da Malam Sule Bakin Karfi, ya kawo ta ziyara nan Kano, sai aka haɗa mu da shi ya tafi da mu. Ya zo ran Asabar, aka tura mu ran Litinin. To muka je can ko muka ci gaba da karatu, ni haka zan ƙara sauka ta biyu kenan in juyo kuma da. To a nan wajen Malam Sule, dukkan su dai Allah ya ji kansu gaba ɗaya, da mahaifin namu da shi duk sun rasu. Muna nan wajen watan mu 6 muna karatu. Daga nan sai ga mahaifinmu ya zo mana kamar ziyara, shi da Alhaji Alun kuma shi Alhaji Sunusi ne ya turo su da 'ya'yansa a taho da su saboda sha'awarsa shi ma da karatun Alkur'ani. Akwai Bashir da ake cewa babban mutum yanzu, Bashir dan Sunusi nan da kanin su Abdulkadir ne, su Usman. Akwai kuma Sani Gwate da wani yaro Yusuf da Abubakar dan Umar, su biyu 'ya'yan Alhaji su ɗaya jikansa, ɗaya kuma ɗan kanwan matarsa. Aka kai su aka haɗa su da mu. A wani lokacin Alhaji Sunusi da ta yi sa aka sai gida. Da farko da aka yi sai sa aka kama ɗakuna, mu fita daga soro cikin almajirai, ya kawo mana ɗakuna aka rarraba mu a nan. Da ƙarshe sai ya ce ma a sai gidan, aka sai gida musamman, aka ɗau mai yin abinci da safe, a ba mu kuɗin karya da rana, a sai a yi mana abinci da dare haka. To haka muka yi tafi, karatun ya ta tafiya. Su cikin shekara 2 Allah ya sa sai aka dawo da su. Ba su ma ko muna nan ne goge na goga haddata ne satu ne komai har a zuwa 1974, aka shekara 6 kenan, sai aka ce in zo gida a ga irin karatun da na yi. Tun da shi da farko mahaifinmu in ka haddace Alkur'ani zai zo ya kai ka hajji wadan ya baka tukuici ka ƙara himma. To an yi min wannan, mun yi wannan a wajen 72 an kai mu. Sannan ni kuma saboda na gyara karatu aka ce in dawo a ga irin karatun. Na dawo, ya tafi da ni umra, ya dawo da ni. To nan aka dama can muna karatun da tajwidi na kalawa ake, ba a ilmance ba, sai dai a aikace. Daga wani lokaci akwai wani malami, Alhaji Malam Idi Hassan, almajirin Malam Rabiu Dan Tinki ne, baban Khalifa Shaki Saka Rabiu. Shi malami ne mai Qur'ani sosai, mai ilimi, kuma ya san tajwidi da kyau. To daga nan sai aka sa na a wajensa, a nan dai gidan namu yake zuwa shi ma. Ne sauka guda a wurinsa kullum nisifi, kuma yana koya min tajwidi a ilmance da aikace, don a wurinsa na karanta Nihayatul Qaulul Mufid na ilmin tajwidi. To haka bayan na yi wannan saukar cikin wata kamar 8 ne a cikin shekara, bai wata 8 batun da wata 6 ya kamata.
To an yi bikin saukar Alhaji Sunusi Yantata, abin ya kayatar da shi, ya ji ina kamanta karatun da ya ce, "Ah, to na sai a tura shi Masar ya je ya koyo karanta, ya tura shi wajen Abdul Basir." So da sai ya shirya komai, aka yi min passport, aka yi komai, aka yi canji, ya haɗa ni da babban ɗansa Alhaji Abdulkadir Sanusi Yanta, shi ma marigayi, Allah ya gafarta masa. Sai aka tafi da ni Masar a 1974 ko 75. Muna zuwa muka je aka damu da wani Abdul Ghaffar Dabiri, inda shi Alhaji Sunusi ya kai wa kai wajen Abdul Basir. Da aka je suka ce ai ba wajen Abdul Basir za a yi rijista, za a yi mar a je interview ya shiga Jami'atul Azhar gaba ɗaya ya karatu a nan. So da aka ce to ni kuma gashi na zo ne kaman private, kaman zaman kaina, wanda aksari akan aika da scholarship ne su zo a ƙarƙashin minha. To suka ce to amma ana zuwa wajen Shehul Azhar a sanar da shi ga mutum ya zo da zai ɗauki nauyin kansa kuma yana da abin da zai ci, in aka ga statement na bank to sai a yi masa izini a ɗauke. To yake na aka je aka zuba ɗan canjin da aka kawo mun a banki, aka zo da takardu, muka zo Idaratul Azhar nan ofishin Shehul Azhar, aka gabatar, aka kai ni gaban Shehul Azhar, aka ce ga na zo karatun tajwidi zan yi, amma ni zan riƙe kaina. Wani abokin babansa ya ɗauko shi. To Shehul Azhar ya yi mamaki, ga yaro dan gangani baki a ce ya dace Alkurani. Sai ce kai anya kuwa, tunda lokacin ba wani baki da ya je. Ya ce to sai ya jarraba, ya min yan tambayoyi da sauransu, ya ce ya mamaki. So da kai ba da izini nan sa hannu a rubuce, ya ce a ɗauke ni. Aka ɗauke ni, aka kai ni Madinatul Bu'uth. To daga nan aka haɗa mu da wani ɗalibi ɗan Katsina, shi kuma Abdulkadir, shi ma ya rasu, alƙali ne yanzu amma ya rasu. Sai ambasadan wannan lokacin, wani mutumin Zaria, sai ya ce ai dama 'yan arewa ba sa zuwa, 'yan sauran ɓangarorinmu ne suka fi zuwa. A lokacin 'yan ɗaliban Najeriya 100 ne da wajen 20 da wani abu, amma 20 ɗin su ne 'yan arewa, duk sauran wani Yarbawa ne. To sai ya tsare aiko da scholarship nan da Azhar take bayarwa, sai ce za a dinga kasawa biyu, ya yake wani kaso a gabansa, duk irin wayannan da suka zo ya dinga ba su wannan. To ina zuwa aka ce gashi na zo, sai ce
a saka a scholarship.
Sai kawai aka sani, sai na koma scholarship kuma na zama kuɗi na suna hannuna. To haka dai nan na shiga Jami'atul Azhar ne a shekara 2 a wajen karatun Alkur'ani da riwayat Warsh da Hafs. Na samu certificate a cikin shekara 2, tun da ma nan gida ban yi makaranta ba. To ko kuma malami wani Sheikh Ismail Hamdani, shi kuma a masallacin Azhar yake zaune a kantar da mutane, shi ma nan nake zuwa gunsa ina karatu, ina dan bashi sadaka, sai da ne sauka ɗaya shi kuma da riwayat Warsh. Cikin wannan shekara 2 na samu certificate na tajwid da kyautata karatu Alƙur'ani, na dawo gida. To na dawo gida, tun daga nan na dawo a 1977. To daga nan mahaifinmu kuma ina zaune a gida har tsawon shekara ɗaya, aka yi min aure. Ƙa'idarsa kawai aka yi min aure mata guda biyu gaba ɗaya. To daga nan sai so masakar min ragamar makaranta.
Matan guda biyu yanzu?
Suna nan, ɗaya ta rasu shekara 3 da suka wuce.
Allah ji kanta.
Amma ɗaya ta nan. Daga bani gona a ƙara.
Allah ya saka da.
A lokacin ya soma sakar min makaranta. Ƙarshe dai ban min makarantar, ni nake kula da ita wajen darasu da wajen da masu kula da yara kuma da ma darasu na mahaddata ni nake yi. Haka muka yi ta tafiya har aka zo shekarar 1982 ne, mun zo bikin sauka ta dan uwa nan a Borno, gidan Gwani Mukhtar, aka naɗa ni matsayin gwani, wanda dama wannan sukan a wancan lokacin wanda suka tabbatar da haddasa kuma ya zama biyayya a gare su kuma suka yaba da tarbiyyarsa, shi ake naɗawa. To aka naɗa ni gwani a wannan shekarar wajen 1982.
Na'am, shi gwanin waye ke haɗawa ne? Wani mutum ne guda ɗaya ko a taron wasu masana ne da
To aksari gida-gida ne suke na. Misali a can akwai gidan Gwani Mukhtar, makaranta ce, tsangaya ce ita ma babba.
Sai an jarraba mutum.
Ita ta shahara da ai dama wanda suka sun riga sun san ka, ko almajirin wurin ne kai ko kuma kana hulɗa da su, dama sun san karatunka, sun san komai. To mu a garin ne sun san mahaifi, su suka zo suka naɗa mahaifinmu a nan Kano. To ni kuma nan sun san mu a nan tunda muna da tsangare Malam Suleimanu mai bakin ƙarfe, shi malam mu sananne ne, ko muna zuwa muna gaishe su saboda alaƙa su da iyayenmu. Saboda kawai sun san mu, sun komai, sun san yadda muke. Saboda haka wannan gidan Gwani Mukhtar yana daga cikin manyan gidaje da suke naɗa gwanaye, ba su gidaje uku ba a Maiduguri. Yanzu kamar nan mu kaga muna da wannan izinin za mu naɗa, sun ba mu tun da aka naɗa mu tun daga kan mahaifinmu. To so da aka naɗa ni, aka dawo gida ne na ci gaba da harkoki na koyarwa ta hanyar gargajiya. Na ce ta hanyar gargajiya zaka gane makarantar allo.
Makaranta allo na.
Yawa. To daga nan aka zo fara musabaka ta jihar Kano.
A 1986 aka samu wanda za su lajinar da za ta kula da alƙalanci, wanda a lokacin akwai Sheikh Ibrahim Abubakar Ramadan, ka san shi, Allah ya ji kansa, aka zaɓo shi. Akwai Malam Isa Ibrahim Arze, limamin Kurna, akwai Malam Tijan Rabiu Mara Gani, akwai Dr. Nuruddin Musa, former provost na legal. To da ni Ina nan da ransa, sai rashin lafiya.
Tijara biyu yana da rai kuwa?
Ina nan a Kwandila. To daga nan ni ma aka zaɓo ni, ina cikin su. Aka kafa lajina ƙarƙashin jagorancin shi Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, mu muke kula da musabaka karan farko na jihar Kano tun daga matakin local government. Sannan aka zo aka yi ta zone, muka zo mu muka yi chairing, domin an kasa zone din haka. To haka zo ana ta yi nan, aka yi shekarar farko, aka tafi Sokoto, aka yi ta biyu, aka zo Kano. Haka dai muka yi tafiya ana wannan hidimar har aka zo na zamani ne alƙalin alƙalai din kuma na jihar Kano, a na jihar Kano tukunna. To sannan wataƙila zan ma gaba in baya ko kuma na gama, a cikin 1986 aka fara musabaka ko? To a 1987 mutanen matasa na unguwa, so da already ka san makarantar Malam Ibrahim Shabab suna ta karatun magarba, sai yan unguwa mu na ce mu ma ya kamata ni suka ce ya kamata ni ma a nan Koki in buɗe musu tsakanin magarba da isha. Muka zunci to aje a tambayi malam, tunda mahaifin mu aka zo aka tambaye shi, aje a buɗe. Aka buɗe ta a nan ƙofar gidana. Da aka shekara guda karatu ibn kaka, to ai kuma ya kamata a buɗe ta yara ƙanana. To a nan muka yi tunani, dama tun na Masar a wancan 70s din na taɓa yin wani article na cewa na gano yadda za a iya haɗa karatun Alkur'ani da koyon dirasatul Islamiyya a haɗe, saɓanin yadda muke. To muka zo nan ma aka nemi izinin mahaifin yadda mu buɗe. Muka zo nan muka tsara manhaja, syllabus kenan, inda za a haddace Qur'ani daga shekarar farko zuwa shida, ƙarshen primary, tare da kuma karatun dirasatul Islamiyya, lughal Arabiya da Hausa da lissafi da English. Muka tsara wani manhaja, muka kai primary board a lokacin, Allah ya ji kansa, limamin Galadanci, Malam Datti Ahmad, ya duba ya amince. Aka zo aka buɗe ta a 1987 a shagon gidana da yara guda biyar, wanda a yanzu yaran wasu sun zama doktoci a cikinsu, daga ciki har da 'ya'yana a ciki da sauransu. To haka muka fara muka tafi. To muna cikin wannan, a 19 wajen 88 an neme ni wajen mahaifin ma'ila, bayan an fara musabaka an yi sa in zama malami a ɓangaren tajwid da ke cikin SAS, wanda Malam Ibrahim Abubakar ke to nan ma na shiga. To ana cikin yin wannan ne a 1989 sai na sake koma Masar. A nan ne kuma na yi karatu ne takassus shekara 6 kan matsayin kirawoyin nan guda 10. Shekara 6 na samu kamar babbar diploma a nan. To daga nan bayan na gama wannan, muna cikin alƙalancin dai kuma na dawo na ci gaba da yi. A wajen 94 aka naɗa ni alƙalin alƙalai na ƙasa daga Jami'ar Dan Fodiyo. To na shekara 3 aka na sauka, bayan shekara 3 aka sake mai da ni. To a cikin wannan shekarun, a 19 wajen 95 94, na wakilci Najeriya a alƙalanci a ƙasar Saudiya, wanda ni ne matsayin alƙali daga ƙasashen Afirka, kusan ma baki dai a wani lokacin ni ne na farko. A 97 an sake gaita ta, na wakilci Misra, na wakilci Najeriya a ƙasar Masar ta yin wannan musabaka din. Sannan a 99 an sake gayyata ta a matsayin wakilci Nigeria ko ma Afirka ɗaya a ƙasar Dubai, wata musabaka da ake Ja'izatu Dubai cikin azumi. A nan ma sun zaɓa ni ne mataimakin alƙalin alƙalai. Haka muka gudanar da ita. To bayan dai an dawo, kamar yadda na gaya kan muna ta ci gaba da harkoki da alƙwani har a shekarar, ba zan iya tunawa ba, wata Hay'atul Alamiya Littafi da Qur'an Karimu take headquarter tana Jidda, suka gayyacen, suka girmama ni da yabo na cewa ɗaya daga cikin baƙaƙe 'yan Afirka, 'yan ɗan Nigeria da yake ta ba da rayuwa suke ta koyar da karatun Alkur'ani. Musamman suka gayyace mu lokacin Malam Ibrahim Shekarau ne, Allah ya saka mu da alkhairi, har ya ba da mutane wajen mutum biyar suka raka ni aka je aka, wataƙila ina jin kasan lokacin ba. To haka dai muka dawo muke ta gwagwarmaya wajen Jami'ar Dan Fodiyo. Lokacin da muke tsakiyar alƙalancin nan, a duk shekara takan gayyato malamai na tsohuwar Sokoto, ma'ana Kebbi, Sokoto da Zamfara, har da su Gombe an gayyato su, ta haɗa wani Intensive tajwid course, wajen kwana 40 ake yi. To sukan gayyace ni daga ni zan je in ba da wannan course din a Dan Fodio University. An yi shekaru ana yin sa. To daga cikin gudunmawoyin da muke ta bayarwa a makaranta, na gaya maka ta kai matsayin ta bunƙasa, ta kai har a yanzu haka tana da primary, tana da nursery, tana da primary, tana da secondary. Mun yaye ɗalibai da yawa wajen 700 da 'yan kai, wanda da yawa sun yi PhD.
Wanda ya gama sakandare din yana samun Qur'ani?
Mafi yawa wanda suka gama, kamar kasan da haddar Qur'ani daban take da sauran abubuwa, sai wasu waɗanda Allah ya zaba. Amma mafi yawa sai ka samu a ajin da za a fita din, mafi yawan ajin sun samu hadda, sauran kuma wanda Allah bai za su yi ba dai za su samu raushi su iya karatu. To yadda yawa daga cikin wasu sun gama PhD, wasu masters, wasu digirin farko, wasu diploma, sun watsu kuma a majal daban-daban. Wasu za ka dinga jin wani yaro Nazir Miko daga BBC yana ba da report, shi ma nan secondary nan ya primary ne, secondary kuma haddaci ne. Za ka ji su Dr. Haya yanzu, shi Gwani Yahuza yanzu yana Bayero, an ɗauke shi lecturing. Akwai su da yawa, wasu je Malaysia sun yi computer. To sannan ita kanta wannan gwamnatin jihar Kano a wancan lokacin, tun wajen 94 95, ta kafa wani kwamiti ana kiransa Board of Trustee na musabaka ta jihar Kano, da zai dinga kula da musabakar, gudanar da ita da kula da kadarorin da sauransu. An naɗa ina cikin memba wanda har a yanzu, kuma har yanzu ni ne alkalin alkalai na jihar Kano na musabaka. Kuma wannan makaranta da nake gaya maka tamu, Gwani Dan Zarga Institute for Tahfizul Quran and General Studies, tana da bangarori da yawa. Ni nake jagorancinsa, ni ne kamar daraktan makarantar, ni na kafa ta. Akwai ɓangaren tafiz da na gaya maka, primary and secondary, wanda sun zo tun safe sai ƙarfe 5 za su tashi. Akwai ɓangaren su dai masu wannan karatun wanda zo tun safen, ɓangaren yan science, wanda shi kuma bana aka fara shi, science za su yi zalla, amma kuma akwai hadda Alkur'ani din. Akwai makarantar matan aure da take safe Asabar da Lahadi daga 9 zuwa 12. Akwai ɓangaren special evening na yara wanda suke zuwa makarantun boko, su kuma da yamma. To haka da sannan muna da ƙungiya ta voluntary school. Su wannan makarantun secondary na islamiyya na sa kai suna da ƙungiyar ƙarshen shagoncin Sani Shehu Mai Hula Khalifa. To ni ne mataimakinta.
To gwani, a gurguje, tun daga lokacin namu ya kurace, me za a ce da masu sha'awar hadda Alkur'ani? Me ya kamata su yi da haƙuri da sauransu kafin su kai ga wannan matsayi, kamar yadda ake cewa na ɗaka bai san abin da na waje ke ciki?
Na farko dai su sa ikhlas a zuciyarsu, a tsarkake niyya, a yi dan Allah. Na biyu, su shagala da wannan karatun a lokacin da suke yin sa, ya zama an ba da lokaci, don mutane sukan ga mutum yana karatu rana rana ɗaya ko yana ke tattalawa da su ɗauka a rana ɗaya yi. A'a, yana buƙatar lokaci mai tsawo da dawwama a cikin abin. In ka sa shi za kai, to ka dukufa ka yi shi. In shi kaɗai kake yi, abin kullum Allah yana ƙara yassare shi. In shi kaɗai kake yi, to ka dukufa kai wani tsari na cewa a kullum zan haddace wani ayoyi kamar 5, 10, ya danganta da basirarka. Ka ajiye wata ƙa'ida da kullum. To da wani lokaci za ka yi da nan da asuba ne za ka soma zuwa keto abin nan, lokaci ne mai ana samun
Lokacin ana samun
hadda yawa. Haka kuma ka fito da rana ka yi da sabai. In kuma kana hada da wasu darussa ne, ya zama dai da farko shi za a buɗe, an kayyade kullun zan haddace hizifi kaza ko sumuni kaza ko kuma aya kaza. In wannan kimiyyar in ka haddace ta, wai ba da ka haddace ka bata ba, a kai ta dandaka ta. In kana da imkaniyar ka haddace biyar kullum, don ka haddace biyar yau, gobe kar ka yi, ka sake dandaka shi, zai fi zama. Sannan kuma lalle ne ka dinga bibiyar haddar, ba wai kawai ka da kenan. Sannan kamar yadda muke yanzu makarantunmu, misali da yara da gida, in aka ce an yi sauka ta hadda ta farko, an yi bikin yaya, ana ɗauka mutum ya zama malami kenan. A'a, somawa akai, domin sai kai ta gogawa ta zama jini tsoka. Na gaya maka, mun yi sauka hadda ta farko, mun yi ta biyu, mun yi ta uku, mun yi satu, mun yi waye da sauransu. To akalla in ka sauka ka hadda, to ka sake juyowa kamar yadda kake neman haddan nan sumuni sumuni ko rubu'i rubu'i, haka zaka sake neman wata haddar dan da kashi hatta sautu ma a yi haƙuri, kuma a kyautata niyya, a dage, kuma a samu malamin da zai koya maka, ya zama malami ne da ya san abin, wanda yake ya ina da shaida ta yayi wannan karatun, ko da ba certificate na gwamnati ba, akwai silsila da ake barwa, kuma ya zama mai tarbiyya ne shi, mai kamala ne. Ba kowa zaka je kai haddar a wurinsa ba. Bayan haddar a same shi na da tarbiyya, domin a haɗa karatun da tarbiyya da tsoron Allah. To ina ganin aka bi wannan a gurguje, ina da faɗi bayanin don haka cikin taimakon Allah.
Mu karasa, za mu nemi guni ko da aya biyu ta Alkur'ani ya ɗan rena mana, kuma sai mu sallama da ku mu rufe shirin namu. Akarmakallahu.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu, Gwani Yahuza Gwani Dan Zarga kenan da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarsu. To saboda haka, don haka al'umma kun ga dai yadda ta kasance. To lallai akwai sirri a cikin dukkanin mutumin da kaga ya kai wani matsayi a rayuwarsa, ba haka sakit kawai zai wayi gari ya gan shi a wannan matsayin ba. Don haka a madadin wannan shiri na Naɗaka daga nan Africa TV 3, muna godiya da Gwani Yahuza Gwani Dan Zarga da wannan lokaci nasa da ya bamu, ya ba da wannan gudunmawa, ya sadaukar da shi ga al'ummar Hausawa ko kuma in ce al'ummar musulmin duniya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da kai gida lafiya.
Ni ma na gode, Allah ya taimaki wannan gidan TV da masu ɗaukar nauyinsa gaba ɗaya. Allah ya mana jagora.
To amin. To masu kallon mu, a madadin masu ɗaukar mun hoto Abubakar Idris da Umar Idris da kuma waɗanda suke a ɗakin shirye-shiryen mu, Murtala Abdulkadir da Ibrahim Abdullahi Ibrahim, da kuma wato shi kansa shugaban wannan shiri Abubakar Muhammad Abubakar da Muhammad Sani Magawata da Mu'azzam Ibrahim, nake cewa ni Abba Idris Ibrahim nake cewa Allah ya sake sada mu da ku a cikin wani shiri. Bissalam.
ودرة وكلؤلؤ مرجان، هو زاد أمتنا وخير زمان، هو دمعة هو صرخة ببيان، هو ذلك العلامة الرباني.